يا رب صل على النبي وآله، ما فاض نبع بالجداول أو جرى.
اللهم صل على
يا رب صل على النبي محمد، ما شج جرح في سبيلك وانبرى.
Shiga cikin wani, na fara da wani, shi ga wani can ya fito, na fara da wannan, shi wannan ya fito. Shine Shehu ke cewa wal hadisu zu shujuni. Farko muna gode ma mai ishiriniya. Na ji mai waƙa ya yi waƙa ake siƙu bi munakum, kowa ya amince bi husuli munakum Muhammadin, yabon Annabi Muhammad almusgi, wanda ya karkato da kunni yana ji, ku da kuka zo kuna ji, wal muhaddisu, da masu magana Annabi Muhammad, duk sun rabon taron tashin alkiyama. Mu gane mu al'umma Annabi, ba wanda ya fi mu, ba a samun kamar mu. In ji mai shirin ya ce, man zallazi ya ba wa ya jihadu fadalana, wa zai ƙi ya yi musu darajar da Allah ya ba mu al'umma Annabi Muhammad? Wa kusuri siwana laisa ya shuri ƙillara, yawancin jama'an da suka gabace mu ba su kai ushirin mu ba, ƙarancin ushirin mu ba. Walan yulfiyar nuzaru, masu duban littafi ba su samun kamar mu a cikin littafansu, ba su samun kamar al'umman manzon Allah. Sabaqa dabi fil ashri man kana qablana, mun riga wanda ke gaban mu, ji mai shi ne ke faɗi ko kuma su karanta shari'a. Mun riga wanda ke gaban mu, al'umman da ke gaban mun riga su bihi, saboda Annabi Muhammad. Wa min ajabin, yana daga shashin mamaki, algadu, a ce gobe da gobe da zai zo, an yasbika bil amsi, ya riga ya jiya, ko ba mamaki? To mu al'umman manzon Allah ke, mu ne ƙarshe, mu ne kuma gaba. In ba domin Annabi ba, jama'an farko shi sun jayi mu. Walau lahu kana al-ba'lu yasbiquhu al-kull. In ba domin Annabi ba, shashin al'umman da suka gabata shi su riga mu. Me yasa ba za mu yi murna ba? Me yasa ba za mu yi farin ciki ba? Annabawan da ke gaban mu sun samu abin da suka samu da Annabi Muhammad. Kowa abin da ya samu cikin Annabi, cikin farin da ya samu, ya samu albarkacin Annabi Muhammad. Ba wani annabi da zai zo face ya yi alkawali in ya zo ya ba da manzon Allah gaskiya, ya yi sari kamar in ya zo duniya, in ya tarar da manzon Allah ya ba shi gaskiya. Shine Allah ke cewa wa iza akhadha Allahu misaqan nabiyina lama ataitukum ko lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Sadaka Allahu al-azim. Inda annaba duka za su zo a duniya yau su tarar da Annabi Muhammad, sai su imani da Annabi Muhammad, domin kowa ya alkawalin in ya zo ya tarar da Annabi Muhammad ya ba shi gaskiya. Zuwa Annabi Muhammad rahama ne gare su, domin su kada itacen dabinin su, su kada mishi kilili da samun Annabi Muhammad. Kamar da itacen dabino shi an kada mishi kilili yake diya ko, haka nan zuwan Annabi Muhammad ga annabawa rahama ne gare su, domin ya zo imaninsu ya je gaba. Saboda shi mu gode Allah da muka samu mu al'umman manzon Allah, muka zama mu al'umman manzon Allah ne, rahama ne gare mu Annabi Muhammad. Allah ya girmama shi matukan girmamawa, har ya ce kar mu kira sunansa. Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'alikum ba'd. Kar ku sanya kiran manzon Allah ko kiran Annabi ko kiran ku ga Annabi, ko wanda ya kamar da shi yayi. Ko ku sanya kiran Annabi in ya kira ku kamar kiran yan uwanku. In kun kira ni in zo, in na ga dama in zo, in na ga dama kar in zo.
Kar ku mai da kiran annabi haka nan, in annabi ya kiran ku dole ku zo, ko kuna sallah ne ku yanke sallah ku je ku yi bukatan ku, ku zo ku cika sallan ku. Annabi Muhammad in ya kira ka kana sallah ma ka yanke sallan ka, ka je ka yi sallah ka zo ka cika sallan. Ko kuwa kar ku sanya kiran annabi kamar kiran yan uwanmu, ku ce mishi ya Muhammadu. A'a, ni Allah da kansa ban kira shi ya Muhammadu ba, saboda shi haramun ne ku ce masa ya Muhammadu. Sai ka ce ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhal nabiyyu, ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal mudassir. Saboda wannan lutufa mu ma al'umma annabi, Allah bai taba kira mu ya ayyuhal ladina kafaru ba. Yaya Allah ke kira mu cikin Alkur'ani? Ya ayyuhan nasu, ya bani adama, ya ayyuhal ladina amanu. A wuri ɗaya Allah ya ce ma ya ayyuhal ladina kafaru, innama tu'tadiru al-yawma, innama la ta'tadiru al-yawma, innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Wannan hikaya ne gare su ran tashin alkiyama, amma Allah bai taba ce ya ayyuhan nasu yake cewa. Saboda shi Allah ya hori Annabi Muhammad ya ce za ka kira mutane, ka kira su bil hikmati wal mau'izati al hasanati. Haka Allah ya gaya ma Annabi Muhammad, domin abin farauta in ka firgitar da shi ba ka samun sa. To saboda shi ka kira mutane bil hikima, in za ka kira mutane zuwa ga wa'azi, ka kira su da hikima. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a iya mu faɗi wani abu a cikin manzon Allah. Me yasa? Haƙiƙanin manzon Allah ba wanda ya sani. Domin mai Alburda na cewa, a'yal wara fahamu ma'anahu. A'yal wara fahamu ma'anahu. Ganewan haƙiƙanin Annabi Muhammad ya faskarar da kowa ba iya kawowa. Mai Alburda ya gwada ba mai gane haƙiƙanin Annabi Muhammad. Shehu ya gwada ba mai iya gane haƙiƙanin Annabi Muhammad. Domin shi ne ya gwada a cikin littafinsa, ka bar gurbin Annabi Muhammad rahawan, burtu, bar shi burtu kamar ba a taɓa ba. In ji Shehu, shi ya san Annabi. Sannan mai shi na ce madahanahu madahan lam nanal minhu gayata. Mun yabi Annabi yabo amma ba mu kai iyaka ba. Guluwuka takasiru, in ka kai matuƙa ma ka takaita ne a cikin yabon Annabi Muhammad. Me yasa? Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Shine annabi mu da Allah ya rantsuwa da rayuwarsa a cikin suratul Hijri, ya ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Allah ya yi rantsuwa da rayuwar garin manzon Allah. Allah ya ce la uqsimu bi hadhal baladi. Allah ya rantsuwa da zamanin annabi. Allah ya ce wal asri innal insana lafi khusri. Shi da yake annabi, yana annabi lokacin ba Adamu, la wala ba komi. Shi Allah, shi manzon Allah yana annabinsa.
رسول من المولى وآدم لم يكن ويبقى رسولا دائما ومعظما.
Annabi manzo ne daga Allah, rasulun manzo ne shi, huwa rasulun. Manzon nan kuma zai tabbata min Allah, min al-maula, daga Ubangiji. Wa Adamu alhalin jumla haliya ala.
يا رب صل على النبي وآله، ما فاض نبع بالجداول أو جرى.